Masu saurare, kuna tare da sashen Hausa na TCR da mu kawo muku labaran. Da farko ga muhimman kanin. Za ku ji cewa tawagar sintiri ta kuɓutar da mutum 63 daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Sokoto. Shi kuwa shugaba Tinubu ya jajanta wa sojojin Najeriya kan harin da aka kai a Dambuwa da ke jihar Borno, inda ya nemi a yi kyakkyawan bincike kan lamarin. Daga ƙetare ko za ku ji cewa Majalisar Dokokin Lebanon ta zaɓi Joseph Aoun a matsayin sabon shugaban ƙasa. Muna kuma tare da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo cikakkun labaran. Yau Juma'a 10 ga watan Janairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 10 ga watan Rajab, hijirar fiye halitta tana da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Tawagar sintiri a jihar Sokoto ta samu nasarar kuɓutar da mutum 63 daga hannun masu garkuwa da mutane da ke neman kuɗin fansa a jihar da ke fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga. Sanarwar da ta fito daga bakin Garba Muhammad, mai magana da yawun mataimakin gwamnan jihar, ta bayyana cewa tawagar ta haɗa jami'an 'yan sandan da jami'an tsaron ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto. A cewar sanarwar, an kuɓutar da waɗannan mutane ne cikin kwanaki 4 tun daga ranar Lahadin da ta gabata. Jihar Sokoto na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka fi wato fama da matsalar 'yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. Haka zalika, a kwanakin nan an samu ɓullar wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa, wacce ta ƙara ƙaimi ga matsalar tsaro a yankin. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa ta tsananta hare-haren da take kaiwa kan 'yan bindiga tun bayan bayyanar ƙungiyar Lakurawa a ƙarshen shekarar ta gabata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jajanta wa rundunar sojoji ƙasa dangane da rasuwar sojojin da aka kashe yayin wani hari da aka kai a sansanin soji da ke Sabon Gida a ƙaramar hukumar Dambuwa da ke jihar Borno. Mai magana da yawan shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya tabbatar da hakan a ranar Alhamis, inda ya bayyana cewa shugaban ya umarci a gudanar da bincike mai zurfi kan harin domin hana irin haka ta faru a nan gaba. A cewar hedkwatar tsaron Najeriya, mambobin ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ne suka kai harin da sanyin safiyar Laraba, inda suka isa sansanin kan babura suka kuma farmaki sojojin. Shugaban Tinubu ya yaba wa sadaukarwar sojojin da suka yi ƙoƙarin kare ƙasa duk da irin barazanar da suke fuskanta. Wannan matakin da sojojin suka ɗauka ya nuna ƙwazon rundunar wajen fuskantar matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Ya ƙara da cewa, ina miƙa godiya da jaje ga dukkan sojojinmu da jami'an tsaro a madadin ƙasa baki ɗaya. Ba za a manta da sadaukarwarsu ba, kuma muna tare da ku 100% wajen wannan yaƙin domin kawo ƙarshen barazanar tsaro. Daga ƙetare ko za ku ji cewa Majalisar Dokokin Lebanon ta zaɓi babban hafsan sojin ƙasar Joseph Aoun a matsayin sabon shugaban ƙasa domin cike gurbin da aka kwashe shekara 2 babu shugaba a wannan mukami. A jawabinsa na farko bayan zaɓensa, sabon shugaban ya alkawarta cewa zai sake fasalta birnin Beirut da yankin kudancin Lebanon wanda ya sha fama da tashe-tashen hankula sakamakon yaƙin Hezbollah da Isra'ila. Janar Aoun ya kuma yi alkawarin tabbatar da aiwatar da dokoki masu tsauri game da mallakar makamai a ƙasar domin tabbatar da tsaro da bin doka. Sabon shugaban zai fuskanci manyan ƙalubale, ciki har da tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma kafa gwamnatin da za ta iya aiwatar da muhimman sauye-sauyen tattalin arziki domin farfaɗo da ƙasar. To jama'a, kar a manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. Yanzu kuma za mu kai ku ga samun labarin wasanni. Inda a jiya aka fafata a wasan wato round 3 na FA Cup, inda ƙungiyar Cardiff ta lallasa ƙungiyar Sheffield United da ci 1 ban haushi, yayin da Everton kuwa ta lallasa Peterborough United da ci 2-0, yayin da Fulham ta lallasa Watford da ci 4-1. Don kuma ka leka can Saudi Arabia, inda aka fafata a wasan dab da na ƙarshe na wato Super Cup na Spaniya. Za mu ga inda Real Madrid ta lallasa Mallorca da ci 3-0. Yayin da a wasan Jude Bellingham ya zura ƙwallo ta farko. Na biyu kuwa wato dan Mallorca ne ya samu nasarar sa wa Madrid ƙwallo a madadin ta, yayin da shi kuwa Rodrigo ya sa ƙwallo ta uku a raga. To jama'a, kuna iya bibiyar mu domin samun cikakkun rahoton mu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan muka kawo muku ƙarshen cikakkun labaran, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanu. Wanda cewa 'yan sintiri sun kuɓutar da mutum 63 daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Sokoto, yayin da shugaban Tinubu kuwa ya jajanta sojoji kan harin Dambuwa, inda ya nemi a yi kyakkyawan bincike kan lamarin. Ita kuwa ƙasar wato Lebanon, majalisar dokokin ƙasar ta zaɓi Joseph Aoun a matsayin sabon shugaban ƙasa. Don nake ce muku ma'assalam.